One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
'Yan bindiga sun nemi Naira miliyan 30 don sakin zakaran gasar karatun Alƙur'ani da iyalansa. Gwamnatin Katsina. Gwamnatin Jihar Katsina ta bayyana cewa 'yan bindiga sun buƙaci kuɗin fansa na Naira miliyan 30 don sako Abdulsalam Rabi'u Faskari, zakaran gasar karatun Alƙur'ani ta ƙasa, wanda aka sace tare da mahaifinsa da ɗan uwansa a makon da ya gabata. Wannan bayanin na zuwa ne bayan raɗe-raɗin da ke cewa an kashe su a hannun masu garkuwa da su. Sai dai gwamnatin ta musanta hakan, tana mai cewa duk suna da rai kuma suna tsare. Kwamishinan Bala Salisu Zango, wanda ya bayyana hakan, ya jinjina wa gwamnatin Kebbi bisa nuna damuwa da ta yi game da lamarin. Ya tabbatar da cewa gwamnatin Katsina na ƙoƙarin ganin an ceto su cikin ƙoshin lafiya. A halin yanzu, bayanan da muke da su na nuna cewa 'yan bindigan na buƙatar Naira miliyan 30 daga iyalansu, inji Salisu Zango. Gwamnan jihar Katsina, Dikko Umar Radda, ya bayyana cewa ɗalibin a matsayin abin takaici. Yana mai yin addu'a da fatan Allah ya kuɓutar da su cikin ƙoshin lafiya. Zuciyata na tare da waɗanda aka sace da iyalansu. Muna roƙon Allah ya kawo musu ɗauki. Gwamnati na ɗaukar matakai don ganin an ceto su lafiya, inji Gwamna Radda. Ya kuma buƙaci jami'an tsaro da su ƙara himma domin ganin an ceto su, tare da jaddada cewa gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen yaƙi da matsalar tsaro a jihar. Gwamnatin ya kuma buƙaci al'umma da su ci gaba da yin addu'a don Allah ya kawo sauƙi ga waɗanda ke hannun 'yan ta'adda. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta zo sauƙi.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.